Ka ƙara yin gaba. Ai kamar Hausawa, wani karin magana ake cewa da kiɗi shi ke maimaita aji. Ai kai ta yin ma abu, kai ta yi, kai majalisa, ka ƙara yi, ka ƙara yi, wani shekara 3 kuma babu. Ba wannan muke so ba. In ka zo kai abin da ya dace a majalisa, ka kawo gyara, aka yaba kuma da irin yadda kake kawo ci gaba cikin harkar majalisa, daga nan kuma sai ka ƙara dawowa ka ga ya za a yi ka ƙara gyaran. Watan wata ranar Allah da har gwamnatin Kano har Najeriya sai mun riƙe da wannan tafiya mai albarka insha Allah.
Na fahimci Shi Honorable Ahmad Kaka kamar ya yanke wa kansa misali iya zuwa kaza zama majalisa kawai shi kenan.
Gaskiya dai.
Za ka yi ta tayi ba?
Ba Allah ya kiyaye. Gaskiya na yi yawan duniya in yi sau biyu.
Kawai.
Yawan duniya in yi sau biyu.
Da al'ummar Nasara su ɗau abin rubutu su rubuta.
Su ɗauki abin rubutu su rubuta, su ɗauke shi su rubuta, in ma inda masu recording su yi recording ɗin shi su ajiye. Yau 1 ga watan Januwari shekarar 2023, in Allah ya da in ne majalisa karo ɗaya, karo na biyu wallahi ba zan ƙara koma karo na uku ba.
Amma ina laifin kai na uku sai a ce ana kira permanent member.
Me za ka koma kai na uku? Me za ka koma kai na uku? In ka gama abin da kake Kano za ka dawo. Ba ka ba mu da gari kamar Kano. Kanan ce a ranmu, kanan muka zo mu gyara. So kawai shi abin da muke da shi a ranmu yayin da muka zo muka gyara Nasarawa, Nasarawa, mutanen Nasarawa in 8 years wallahi mun yi abin da muka yi wanda ba lungu ko saƙon da zaka shiga, yaron da zai taso ma wallahi sai ya riƙe sunan mu kamar menene, saboda duk inda ka ratsa zaka ji an ce wannan aikin Ahmad Kaka ne, wannan aikin Ahmad Kaka ne, nan aikin Ahmad Kaka ne. So ko ina yayin da mutane suka ga reality, mutane suke amfani da shi. Ai an ga kayi a wannan babban local government din, an daina jin ko irin koke-koken da ake ji. To me ya rage kuma? Sai kanan mana. Duk daman daga me ake farawa? Daga haka ne ake farawa. Duk waɗanda suka yi gwamnatin ma, daga ɗan majalisa kai abin da ake gani, ka dawo ka nemi gwamna. In kai abin da ya dace, watan wata rana maka ƙara gaba. Ni watan wata rana ina gaya maka dai cewa wannan campaign da muke yi, wannan muna yin shi ne na wannan tenure kawai. Next tenure da zamu hau, wallahi azimu ba zan yi campaign ba. Kuma da yardar Allah mu ne muna gama kuma shekara 8 ba abin da zai sa na zo ne wani ƙara maimaita majalisa in ta maimaita majalisa. Ina kayi abin da kai, ka ba da waje wasu ma su zo su ma. Ya zama a ce ka zama wani uba, ka zama jigo cikin al'umma. Duk wanda ka san zai iya kawo al'umma sauƙi, jawo shi, wani zo yau kai za ka yi majalisar tarayya. Mutane sun yarda da ingancinka, sun gani a zahiri irin abin da kai. So duk wanda ka ɗauko mutane za su yarda da shi. So irin wannan lokacin muke so zami ba ko da yaushe a ce wasu ne daban za su dinga yi ba. A'a, mu ne a cikin al'umma, mu ne muke rayuwa a cikin su, kuma mu ne muke facing din wannan difficulty nasu, saboda kowa yanzu daga ya dan ji matsi zai ce zai ɗauki waya ya duba wani makusancin shi. Mu ne kuma makusantan nan. Shi yasa muka zo muka faɗaɗa girman taimakon. Muna so idan Allah ya bamu, maybe daga A da muke iya, maybe daga ɗaya da muke iya taimako, idan Allah ya bamu dama mu yi 10. Irin wannan muke so. So 100 ma nake sa rai. Kullum abin da nake da shi a raina shine Allah kai amfani da mu wajen gyaran Najeriya ma, ba iya Nasarawa ba. Kullum abin da nake addu'a kenan. Kuma abin da muke da shi a rai da zamu yi wa al'umma, Allah ka ba mu ikon yin sama da shi ma ya rabbal alamin. Amma Allah da idan Allah ya bamu dama, za ka ga dan majalisar da baka taba gani ba, saboda duk al'ummar da Allah ya ba su, ya hore musu, suke da hannu da shuni a cikin al'umma ma, sai mun jawo su jiki, su ma su zo su ba da gudunmuwa tasu, saboda ba za a bar komai a ce gwamnati, gwamnati, gwamnati ba. Ba zai yiwu ba. Shi shugaba ya kamata a ce ya so ya a samar da haɗin kai a cikin al'umma. Yanzu kamar ana maganar matsalar tsaro a cikin yankunan mu, so ya za a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron? Sai ka zo a samu waɗannan masu aikin sa kai ɗin nan, yan vigilante, yan wane ne, ya za a zo a ƙarfafe su, maybe a su ma su ci gaba da aikin tun ba ko sisi suke yi. To ya za idan Allah baya dama ka dan dinga ba su dan wani dan tissue da zai dinga ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da abin da suke yi. Irin waɗannan abubuwan, ya za a yi matasa su samu aikin yi, an gyara kamfanonuwa. To ɗan sanda ma sai ya rasa wa zai kama, kowa yana da sana'a. Ɓarawan ma da zai zo ya satar, to shi ma ya samu sana'a, ya samu aikin yi. To me zai sata? Ba wani abu da zai sata. Muna da yakinin cewa Allah da idan Allah ba da dama, al'umma za su yi farin ciki da haka, kuma za su ce gwanda da aka yi bijahi sayyidul wara.
To a shafinmu na Facebook akwai tambayoyi da muka samu.
Na'am.
Akwai tambaya daga Hamza na gaske sau na Kawaji.
Na'am.
Yace tambayarsa, me yasa idan 'yan siyasa suka zo neman ƙuri'an mutane za ka ga sun ƙware wajen yaudarar mutane akan za su zaɓe su, amma da sun samu dama shikenan sai ka ga idonsu ya rufe wajen yi wa mutane aikin alheri?
Na'am. To ka san shi kamar yadda abubuwa suke, amma mutane suna ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, na farko kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Kuma na biyu, ko da yaushe a yawon kamfen ɗinmu ina magana ina faɗa cewa Ko yanzu ma na faɗa, na ce mutane su yi bincike akan irin shugaban da suke so za su zaɓa ya wakilce su. Sai na ce maka kuma duk inda muke zuwa campaign ina gaya wa mutane, ba wai mun ce a zo a zaɓe mu ba ne lalle, a'a, ka je ka yi bincike akan mu kafin ma ka zaɓe mu. Ni ban yadda ka zo ka zaɓe ni ma baka san waye ni ba, baka san ya mu'amala ta take ba, yaya maybe yanayin kwatanta gaskiya ta, yaya yanayin kwatanta riƙon amana na. In ina da shi zaka sani daga nan, kana da yaƙinin in ka zaɓe ni ko a wajen Ubangiji ka tsira kuma ka tsiratar da al'umma. Mu ba za mu zo mu daɗin baki ba ne dan muna neman ƙuri'a. Allah ya sani. Kuma yanzu ma na yi addu'a na ce in dai ba al'umma muka zo hidimtawa ba, Allah kar ya ba mu. In kuma al'umma za su amfana da wannan kuma dan su muka zo, Allah ka sahale mana kuma kai mana jan gora. A taƙaice kenan wannan.
Masha Allah, akwai sako daga Baban Nuhu ɗan Gabasawa, ya ma fatan alkhairi.
Ina mai fatan alkhairi sosai.
Adam shi ma ya ce fatan alkhairi.
Ina musu fatan alkhairi.
Akwai Alkasim Isa Sajirano, ya ce shi ma yana fatan alkhairi.
Ina musu fatan alkhairi.
Akwai Sabiu Falke Musawa, shi ma ya ma sallama, yana fatan alkhairi.
Allah sarki, ina musu fatan alkhairi.
Akwai Ilyasu Ibrahim Zakari, ya ce assalam, fatan alkhairi. Tambayar sai ita ce, wai idan ya ci mulki menene babban abin da zai yi wa talakawansa, al'ummarka?
Ni kenan?
Eh.
To yanzu dai kamar zai dawo da mu baya ne, amma na gaya maka irin abubuwan da za mu yi. Yawwa, duk mun faɗi irin
Amma wata mai tambaya shine, wai shi wanda ke kai me ya gaza ne haka kake so ka canja shi misali?
To abin da ya gaza,
Ana ɗan jin abubuwa haka da ake kamar motsa misali, wannan ba su
Babu, babu, babu. Na ce maka hira ce. Yanzu idan ka zo, abin da zaka iya nunawa ƙwarewa da aka yi akai shine gina ƙatoton tanki ba ruwa, sai kuma sa sola akan titi. Shine abin da aka iya ƙwarewa.
Amma wannan baka gani da alaka da matsalar tafi damun yankin?
Wallahi ba ita take damun mu ba, ba ita bace. Babban matsalar da take damun mu a yankin Nasarawa shine wannan rashin aikin yi na matasa. Matasa sun zama 'yan shaye-shaye. In ka taba su za su ce maka rashin aikin yi shine uwa uba abin da yake damun mu na farko. Na biyu, ɓangaren harkar ilimi. Kamar yadda nake gaya maka, makarantun da muke da su tun da aka taso iyaye da kakanni su ne, har yanzu ba a tunanin ya za a yi a gyara su, wasu sun lalace, ya za a yi kuma a ƙara maybe a ƙara mai da hankali wajen kawo wasu idan Allah ba da dama. Ba wannan. Sannan kuma ɓangaren lafiya, kullum abin da yana ci mana tuwo a ƙwarya. Kaga guda uku, ruwa da kake magana, Allah ya sa mukan iya samun ruwa a gefen mu. Za ka ga a cikin layi ana iya samun wani ya dan maybe ya dan yi borehole, mutane su dinga amfana da shi. Wani wajen akwai rijiya. So amma ma ni ba wai so nake idan Allah ban dama in zo in wani dinga kafa wani a muturakun borehole ba, ba wannan ba ne. Ya za a yi a kawo ƙudiri dan a magance matsalar ruwan? Farko dai wannan ruwan ba da dala ake siyo shi ba, barantana a ce dala ta yi tsada. It's a natural abu da Ubangiji ya ƙaga wanda yanzu nan in ka haƙa za ka same shi. So ya za a yi da ai muna iya ganin ruwa a cikin famfunan gidanmu, yanzu me yasa ya daina zuwa? Mu bi wani genesis din mana, ya za a dawo da ruwan? Mun san yadda aka yi ruwan ya lalace, mun san suwaye, san rai ne na wasu jagorori da muke da su a Nasarawa da suka zo suka yi wani abin da suka yi dai ruwan har ya kauce. Amma idan Allah ya ba mu dama, a shirye muke za mu dawo da wannan yanayin. Ba mu ce 100% ba, amma in Allah da sai mun yi abin da al'umma za su yi alfahari da shi. Mun ga gazawa ne ta kowane ɓangare, ba ta ɓangaren aikin yi ba, ba ta ɓangaren amma inganta rayuwa ba, ba ta ɓangaren rayuwar mata ba. Wai sai a zo a tara iyayen mata a dinga ba su 5,000 5,000 a ce wai jari, wai tallafin jari. Wallahi al'azimu, 5,000 a wannan yanayin da ake ciki ko jarin awara ba zai ishe ka ba. Kar kai maganar wani wai jari da zaka iya dogaro da kai. Ba wannan muke nufi ba. Akwai ƙungiyoyi ma a duniya waɗanda suke taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da harkar jari. Mun san su, wasu a gida Najeriya, wasu a wajen Najeriya. Amma wata miyar sai dai ka ji ta a makwabta. Yanzu kwanaki gwamnatin tarayya ta ba da wani tallafi na bashin kuɗi daga irin su Semedan ɗin nan da su Agnes ɗin nan, amma a Nasarawa da muka yawo ba irin mutanen da suka amfana da shi. Go to Kano Municipal, mutane sama da mutum 1,500 sun amfana daga wannan tallafi na gwamnatin tarayya. Amma a Nasarawa wallahi ba za ka iya nuna mutum 20 da suka amfana da shi.
Amma wannan laifin wane ne?
Laifin dan majalisan ka ne.
Shi zai je neman musu?
Shi zai nema, saboda su ma waɗancan mun ga su ne suka nema mana su, saboda su ne suka fi kusanci da gwamnatin tarayya, su dinga jin me gwamnatin tarayya take shirin ta yi wa al'umma. So duk lokacin da aka ce za a yi, za su bibiya ne su ce ina ka san nasu ɓangaren. So mu saboda mu namu ba dan mu yake ba, shi yasa mu ba mu da wani kaso a wannan ɓangaren. Gazawa muka gani ta kowane yankin. Wallahi idan Ubangiji ba mu dawa, ba irin wannan abin zan yi ba a shekara. Wallahi a shekara 4 da zan yi, wallahi sai na yi abin da ninkin ba ninkin Da ya na rantse da Allah, na rantse maka wannan.
A shekara 10
A shekara 12 da ya, wallahi a shekara 4 sai na yi abin da ya yi, abin da bai yi ba, na rantse da Allah sai na yi. Yawwa, saboda mu yadda muke son za a yi abin, na gaya maka, sai an shigo da al'umma masu hannu da shuni, kowa ya zo ya bada tashi gudunmuwa, har talaka ma sai ya bada tashi gudunmuwar. Za mu kafa, ya za a yi ma a unguwa, maybe a ce a kafa wani asusu, yau a ce unguwar Gawuna, ya za a ce Gawuna mutane masu kuɗi masu hannu da shuni suna da wani community school sun gina ta, su suke ɗaukar nauyin malamai, su suke kawo abubuwa cikin yankin. Ya za a yi su kuma talakawa, su kuma na cikin unguwar, su ma suna da amfani. Ya za a yi kwatoci sun lalace, a zo a siyo su dagi, su diga, su wane ne, a dafa abinci, a zo a tsaftace muhalli, a zo a yi fumigating. Kowa sai ya bada tashi gudunmuwar dan ai a madan goben mu ta yi kyau. Kowa sai ya zo ya bada tashi muhimmiyar gudunmuwa, ko ma samu mai bacci cikin salama, tunda mu ne dai da ƴan uwanmu dai a wajen. So in ka ƙi ma kanka ka cuta, so gwanda ma ka yi ma ka samu ka rabauta a duniya, kuma ka samu tsira a lahira in Allah ya yarda.
To masha Allah. Masu sauraro, akwai lambar waya wacce za a iya kira kai tsaye domin shigowa cikin shirin. Akwai 07058202277, 07058202277, akwai kuma 09085554388, 09085554388, da kuma 07058202277. A honorable, mu koma kan abin da ya shafi harkoki na matasa da mata. Akwai kuma waɗanda ake kira da masu buƙata ta musamman. Ƙaramar hukumar Nasarawa tana da su.
Tana da su da yawa.
Amma kullum suna kokawa kan cewa ana yin kamar watsi da su bayan sun je sun ba mutum dama sun zaɓe shi da makamantansu. Suna cikin ajandar ka, ma'ana shirye-shiryenka, ko wataƙila sai an je ɗin sai a ga me za a yi musu?
Don su ma muka zo.
Ta yaya?
Saboda farko waɗannan mutane less privilege kenan, masu da kuma mutane masu buƙata ta musamman. Ina so ya zama da cewa a ariyar Nasarawa akwai wata makaranta ta masu buƙata ta musamman wanda gwamnati ce za ta yi ta ko kuma community ce za su yi ta, wanda duk wani mai buƙata ta musamman zai je, kamar kurame, gurgaye da wane ne. Sannan kuma ire-iren su waɗanda ba su da abun hawa, muna sa ran idan Allah ya bamu dama, mai keke ne, mai babur ne, mai taya uku, waɗanda za mu iya tallafawa, za mu tallafa musu, saboda akwai hukumomi da muka sani a wajen Najeriya wanda in kana da dama ta wani ƙarfi ta kujera za ka shiga, in Allah da kuma za su taimake ka da wannan abubuwan da yawa ka kawo a al'umma ka, al'umma ka su farin ciki da haka. Sannan kamar ɓangare da amma mutane masu ƙaramin ƙarfi, shine nake jan hankali na ce maka za mu yi abin da hatta attajiranmu sai sun zo sun kafa wani community school, sannan da mutane za su dinga amfana, kamar wani community hospital da mutum mara lafiya maybe kuma mai ƙaramin ƙarfi zai iya zuwa a bashi kulawa. Sannan kuma maybe idan ma Allah ya sa an san ba zai iya ba, za a iya yafe mai ko kuma a bashi wani discount mai yawa. Maybe a ce kamar ana biyan 100% ne, za a ce ya biya 10%, an cire mai 90% discount ne. Wanda zaka bada 10,000 aka caje ka, to kawai ina tunanin naira 100 zaka biya. So irin wannan yanayin muke so in Allah ya yarda, kuma har a cikin
Duka za ka jagoranci wannan tsare-tsare.
in Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Ina ta samun wayoyi, bari mu fara ɗauka mu ji da wanda muke tare. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke kan layi?
Yawwa, sunana Aliyu UK daga Hotoron Arewa.
To Aliyu UK, bismillah, muna jin ka.
Yawwa, tambaya ta a wajen ɗan takarar majalisar mu a nan ita ce.
Na'am.
Ko yana da wani shiri da ya ware wa ɓangaren wasanni? Su da yake ya san matasa, abin da matasa suka fi ƙauna yana ɗaya da a wasanni yana ɗaya daga ciki.
Gaskiya ne.
Akwai wani shiri wanda ya ware wa matasa akan ɓangaren wasanni ne?
To Malam Aliyu, zaka ji amsar ka insha Allah. To mun gode ƙwarai da wannan tambaya ta kai. Hello, salamu alaikum. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kai tsaye kuna tare da Diwan daga nan Sauna Kawai.
To D1, bismillah.
Abokin Yusuf Rara.
Okay, to Muna ma fatan alkhairi, Diwan.
To bismillah.
Yawa Muhammad Kaka, ina maka fatan alkhairi.
Ina godiya, ina ma fatan alkhairi dan uwa. Ci gaba.
Kuma na ji dukkanin shirarrakin da kai, Ubangiji Allah ya bada nasara a wannan
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal
Saboda haka ga wani rabin Yusuf Rara ake magana. Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina ma fatan alheri da fatan Allah ya ba mu nasara.
Amin ya rabbal alamin, Allah ya saka da alkhairi.
Sai dai kana magana da Yusuf Rarara na Ahmad Kaka. To ni tambaya ta anan guda ɗaya ce zuwa.
Na'am.
Bar a nan sauran Kawaji, idan ka tsaya kalla, muna da shaka na sauna wanda kuma kowanne ya san harkar lafiya an koma baya.
Gaskiya ne.
To shi yanzu kamar ɗan takarar mu kuma wanda muke sa ran insha Allah har gwamnan jihar Kano zai riƙe, wani irin abu zai kawo Sauna Kawaji, da kuma Sauna ita ce cibiya ko kuma ce China ta jama'ar karamar hukumar Nasarawa, wanda in ka duba Sauna Kawaji ko hanya babu, babu ruwa, babu tsaro.
Allah ya lamunce. Ba ɗin da yawa, ba ɗin da ya ta saboda jama'a suna kan layi.
Malam Yusuf Rarara na Ahmad Kaka, ka ji tambaya ta farko ce a ɓangaren wasanni.
Na'am.
Tanadi aka yi musu.
To, sunan shi UCB UK ba?
Eh, Yusuf UK.
UCB UK. To ina mai fatan alkhairi. Abinda zan gaya masa shine, ai ko ba komai da ya ji an ce Ahmad Kaka, ai ko kakan nan ka san dai ba daga sama aka same ta ba. Maybe ta harkar wasanni ne ko kuma wani yanayi. Sannan lokaci ne bai bayi dan in gaya musu irin wannan abun ba, amma yana daga cikin abin da yake taɓa raina rashin samun wasu mutane jajirtattu da za su kasuwantar da harkar ƙwallon ƙafa da kuma harkar motsa jiki a area mu ta Nasarawa. Saboda duk wani mutumi da kake iya gani a TV ana biyan shi kuɗin bal a top hierarchy, wallahi ba irin wanda ba mu da shi a Nasarawa. Mu muke da su Yaro Yaro, muke da su Titi Kamara, muke da su El Ahmed, muke da su wai, ba irin kalar wanda ba mu da shi a Nasarawa. Amma saboda me? Saboda rashin samun mutanen da suka san harkar ɓangaren motsa jiki, shi yasa harkar motsa jiki ba ta da wani katabus a area Nasarawa. Idan Allah ya bani dama, za mu gina wata academy katotuwa, za mu nema mu gina a cikin area Nasarawa, mu ga ya za a yi a dinga koyar da harkar wasanni kamar yadda ake koyar da ABCD a aji, haka za a dinga koyar da harkar wasanni a ajujuwa, saboda mun san irin gudunmuwa da take bayarwa. Ko ba komai, yau duk ɗan Kano ya san Ahmad Musa. Ka je Saudiya ma sai a san Ahmad Musa, ba a san gwamnan garin ka ba. To influence na harkar motsa jiki kenan. Idan Allah bani dama, ina son watan wata rana yadda ake ganin su wane wane a cikin TV, in Allah da ina so daga Nasarawa za a dinga ganin su, yadda ake samun wani waje suna ɗaukar wani kofi a ce da ɗan wane da ɗan wane. To ina son duk wani Champions League ko World Cup da za a ci next time, ko wani Premier League ko La Liga, ya zama da cewa da ɗan Nasarawa aka ci wannan. Sannan duk irin harkar Olympic da wane ne, wani motsa jiki, daga Nasarawa nake so a dinga ɗauka, saboda muna da 'yan taekwondo, muna da waɗanda suka iya snooker, muna da masu table tennis. Duk irin wannan harkar sport ɗin dai ba irin wanda ba mu da ƙwararru zakakurai a cikin Nasarawa waɗanda suka iya haka. So in Allah ya ba mu dama, za mu taka muhimmiyar rawa wanda a Afirka ma sai an je yanayin irin rawar da muke takawa ɓangaren harkar motsa jiki, in Allah ya yarda, a duniya ma.
Batun Sauna Kawaji.
Eh, yawa. To sai kuma masoyi Rarara, ina muku fatan alkhairi da kai da sauran al'umma. Sannan ɓangaren da kake magana na ɓangaren Sauna Kawaji, tabbas na san inda asibitin yake, kuma na san irin matsalar da ake fuskanta. Babban matsalar ma ka batta a baya ne, saboda daga hanyar da za a je asibitin, in ka shiga Sauna Kawaji, Kawaji duka bata da hanya mai shiga mai daɗi. In ka biyo ta wajen Dakata, ka ce za ka biyo ta wajen Kurosha, ba hanya mai kyau. Ka biyo ta wajen Sauna, ba hanya mai kyau. Kuma tunda muka taso waɗannan hanyoyin mun gansu a lalace. Sannan ɓangaren asibitin mun san shi ma yadda ake fama da shi, ga kuma ɓangaren wannan wajen erosion ɗin nan, shi ma wajen zaizayar ƙasa, yadda al'umma suke fama da shi. In Allah da ina da kyakkyawan tanadi da ne wa ɓangaren wannan asibitin ne da za a buɗa shi kuma a kawo wadatattun likitoci da za su dinga aiki, dan har a yanzu ma mun fara samun wasu likitoci da za su fara aiki a wajen ma tun kafin ma damar ta zo hannu, waɗanda mu za mu ɗan dinga ba su wani abubuwan da za su rage musu raɗaɗi, ko voluntarily ne su dinga yi, amma mu za mu ɗan dinga ba su wani incentive. Sannan ɓangaren hanyoyin nan, Allah da su ma za mu taka muhimmiyar rawa a kai. Sannan kuma uwa uba, wannan zaman banzan da matasa suke yi, za mu rage da yawa a cikin shi, saboda Kawaji suna kusa da kamfanonuwa. Wannan Kamfanonuwan Allah da muna son watan wata rana za su tashi su yi aiki. So bana ina tunanin mutanen da za su fi kowa amfanar wajen mutanen Kawaji, Tudun Murtala, Dakata, saboda sun fi kowa kusa da waɗannan kamfanonuwan insha Allah.
To misali a saunan da ya har yanzu, ko da a yau an ji waɗansu gungun mata sun gudanar da zanga-zanga kan cewa ba su da wutar lantarki, kuma ba za su yi zaɓe ba matuƙar ba ba su Eh, wajen rangaza duka.
Har rangaza wajejen.
Kana labari?
Na ji wannan labarin abin da ya faru. Ainihi abin da ya faru, akwai waɗansu wajajen da transformer, suna da transformer, amma gyaran transformer ma ya gagara, saboda yanzu abin ya tashi ya koma hannun 'yan kasuwa. Sai a faɗi wani quotation mai bala'in yawa. Ka yanzu in ka je Zangon Dakata, suna nan da wata transformer ta kai shekara nawa ba wuta. Ka je nan wani lambe haka shi ma ga transformer kana ganin ta kiri da muzu, amma connection ɗinta ba wanda zai iya. Harka ce ta gwamnati, saboda gwamnatin halin kwankula mu duk muna da labaran abubuwan. Amma yanzu ka ɗauko wancan da yake kai, labarin ma bai sani ba, saboda to baka shiga cikin al'ummar. Kamar ɗazu da nake maka magana, na ce ka ɗan dinga zuwa gaishe gaishe, ta'aziyya da waye, saboda akan hanyar ka ta zuwa ne zaka dinga ganin wasu abubuwan da ke faruwa na kukan da al'umma suke yi, har ka zo ka kawo musu gyara. Shi yasa bana zama. Duk inda aka gayyace ni abu, na sani ban sani ba, zan je, saboda a hanya ta ta zuwa dole zan ga wani abun da na san cewa abu ne da yake damun al'umma, ko hankalinsu ya kawo kai ko hankalinsu bai kawo kai ba, ina da shi a zuciyata cewa in Allah ba da dama za mu magance shi. Wannan ɓangaren, wannan kuka da suka yi har matan nan suka fito suka yi zanga-zanga, ina amfani da wannan dama ina ce musu su koma su haƙura, su ɗan ba da lokaci kaɗan. Yau saura kwana 59, Allah ya da wannan kukan nasu insha Allah zai zo ƙarshe in Allah ya yarda, saboda ɗansu wanda ya san ciwon su yana nan, zai karɓi wajen kuma zai kawo musu cigaba bijahi sayyidul wara.
Assalamu alaikum. Alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke tare a gurguje.
Masha Allah, a gurguje suna ya basu ne Dauratin Tafi.
To Musulmi na.
Da waratin fafi.
Tambayar da zan wa honorable.
Na'am.
Duba da cewa mu matasa masu ƙananan sana'o'i muna ɗaya daga cikin masu haɓaka ɗan takara ya kai ga wani mataki.
Gaskiya ne.
Wani albishir zai mana mu masu ƙananan ɗan kasuwa idan Allah ya sa mun ba shi gudunmawa, mun taimake shi ya tabbatar da nasara.
To.
Idan ya kai ga irin taimako zai ƙananan ɗan kasuwa.
To mun gode
Sannan kuma abu na biyu, kamar yadda ya alƙawarin cewa idan ya ce ruwa sai ta biya kura, wallahi tallahi in dai ya ci muka ganin da ko baya musu ƙara kotu, wallahi sai ya yi.
To mun gode ƙwarai.
Sai ya wuce.
Kaji batun.
Na ji bayanin da
cikin ƙaramar hukumar Nasarawa yake da zama.
Eh, to abinda dai zan fara mai magana na farko shine ina masa fatan alkhairi, amma ka gane cewa ni ma mutum ne irin ka wanda nake da ƙananan sana'o'i, kuma na san yadda ƙaramar sana'a take, na san kuma irin wani irin tallafi take buƙata. Cikin hukuncin Ubangiji Allah ya dan bani wayewa na yadda ɗan ƙaramin abu ina iya mai da shi babba. So idan Allah ba mu dama, irin waɗannan masu ƙananan sana'o'in akwai wata bita ma da za mu dinga musu yadda za su dinga kula da harkar kasuwancin nasu. Sannan kuma za mu ƙara buɗe ƙwaƙwalensu ta yadda za mu ɗauki wasu mu kai su ko da ƙasashe na kusa da mu ne, su gano cewa me irin me ake so a wajen, sannan kuma me za ka iya siyowa kuma a wajen kai ma da za ka iya dawowa da shi ka samu riba kafa. Sannan Allah ya yarda za mu ƙarfafe su da jari wanda mutum zai iya tsayawa da ƙafafuwan shi, ba wai jari na wani social media ba. In Allah da jari wanda mutum zai iya alfahari da shi, zai iya taimakon kansa kuma ya taimaki wani. Sannan ɓangaren da kake magana, a gaskiya bani da wannan burin in zo in ta yin abu a ce har shekara 10 kana ta yi. In Allah da ya daɗe ne alƙawarin nan, Shekara 8 ɗin nan in na yi abin da na yi, na gyara wa al'umma abin da aka gyara suka ji daɗi, in Allah da zan ba da waje ne mu ƙara ɗauko wani daga nan.
Ka ma za su kai ka kotu.
Ina tunanin mun zama jagorori, sai dai mu dinga jan kunnen mutanen da za mu sa. In mun sa ku a wajen, ku yi abin da ya dace, ko da yake su ma za su ga irin abin da muka yi, dole su ne ma su yi, kuma sai mun tsawatar akan haka. Kai haƙuri, ba sai kun kai ni ƙara ba. In Allah da za dai mu yi abin da ya dace. Ai tunda za mu zo mu gyara Kano, to ai kaga dai duk dai muna Kano, Nasarawar ma ai a Kano take ai. Ina maka fatan alkhairi.
Akwai sako, dogon sako daga wata Ummita Abubakar.
To.
Ta ce assalamu alaikum, tana yi wa honorable barka da zuwa. Tambayar Ta ce tambayar ta, ko ta ce sakonta a gare sa, Wannan kamar Hausan mutanen ƙaramar hukumar Nasara ce.
Ina godiya, ina mata barka da.
Wannan zai tabbatar maka abin da ɗinka ce. Ta ce a matsayinta ta ɗaya daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Nasara, ta ce don Allah idan ka je majalisa kar ka zama ɗan amshin shata kamar wasu daga cikin 'yan majalisu suke koma 'yan amshin shata.
Gaskiya ne.
Yana ya ce ta ce kana kai ƙudiri.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ta ji ka ce za ka sai lilo a makarantar firamare, to gaskiya ba nan ne buƙatar mu ba. Buƙatar mu shine ya inganta makarantun wajen samun karatu da kayan karatu. Fatan alkhairi.
Wannan duk mun yi magana shi.
'Yar mutan gama, eh.
Eh, 'yar mutan gama, ina miki fatan alkhairi. Wannan dama duk mun yi magana akai, ba wai lilo din kawai yana daga cikin maybe abin da kika riƙe a maganar. Mun yi magana cewa za mu kai kuduri, za mu gyara makarantu, za a yi toilet, za a kawo malamai, za a kawo kayan koyarwa, inda dama ma har uniform na ɗalibai, wani ɗalibai za su samu dama su dinga yin karatu. Shi kuma wancan lilo da na yi magana, ina magana ne system ɗin da za mu kawo na yadda ba sai an dinga bawa yara kashi wajen su dinga zuwa makaranta ba, ko yara suna kin zuwa makaranta. Yaro yana son wasa, yayin da kuma bayan ka gyara makaranta ka kawo wani abu na wasa da zai jawo hankalin shi ya je makaranta, ba sai an dake shi ba. Yaro ƙarfe 7 tana yi ma ko latti ba zai ba, zai so ya je makaranta, saboda abin da baya gani a gida na wasa ya gan shi a makaranta. Muna da yaƙinin in Allah ya da makarantun nan za mu gyara su, za mu gyara su to the standard insha Allah. Ina muku fatan alkhairi mutan gama baki
ɗaya. Daga Shamsun na Bazawara yace assalam, fatan alkhairi a gare ka. Yace wani barka da zuwa. Tambayarsa ta farko ita ce ka amsa ta batun cewa Nasara suna da matasa marasa aikin yi
da yawa. Na ce maka yana shine shi ma kaga magana da yake kenan.
Da jari da
Eh, wannan mana mata sun zama Allah sarki.
Kuma yace idan ya samu nasarar, yace zaka jawo abokan takararka ku yi aiki tare duk da ba jam'iyya ɗaya kuke ba.
Ai
idan ka Allah ya sa idan ya samu nasara ba zai je Abuja ya zaman sa ba tare da yana bibi al'ummarsa.
To amin ya Allah, wannan addu'a yi mai kyau. Abba abin da nake magana ka ko yanzu da muke takara, ba wani wanda yake takara a kujerata da za mu haɗu da ni da shi zai fara min magana. Duk inda muka haɗu da wani wanda yake takara yake neman wannan kujerar, duk inda muka haɗu ni ne nake fara mai magana. Wasu su amsa, wasu ma yanzu sun daina amsawa, ban san dalilin su ba. Ba abu ba ne na do or die affair ba. Tirran gini tirran zane, Ubangiji yayi waye waye zai zama. Kawai yanzu silar muke bi. Idan Allah ya bamu dama, duk ba ma maganar wani wannan ba, duk al'ummar da ke Nasarawa, da wanda ya yi mu da wanda bai yi mu ba, da wanda da dan kowace fati ne, kowa za mu dawo ne don maslahar yankin namu, ba wai maslahar abin da muke tunanin cewa amma wani fati ko wani wannan ba. A'a, za mu zo mu bada haɗin kai ne, kowa mu jawo shi jiki, mu yi aiki tare, mu gudu tare, mu tsira tare in Allah ya yarda.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da muke tare?
Barkan ku dai, mai suna na Aziza Alƙala, ina kira ku daga unguwar Saunar Kawaji.
Sauna Kawaji, to ina muku fatan alkhairi.
Ina maka fatan alheri.
Ina maka fatan alkhairi, amin ya rabbal alamin. Nagode mai gida.
Wannan gida da kai tsakanin da Allah na ji daɗin ta, saboda in ka bi duba da hanyar mu ta sauna, wallahi wallahi sai wani girin girin ake muna. A zo a sa sola ga kwaltan nan ba za a zo a yi ta ba.
Ai magana da muke yi kenan yanzu, nace sai kaga sola amma ba kwalta to.
Yayi guda 100 na rantse da girman Allah zo a duba.
Kamar ba an rage ba, ba za a dinga tuntuɓe ba misali.
Babu, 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 ba haka ake so ba. Ka je wajen ka gani, maybe baka san inda yake magana ba.
Allah za a yi, a zo a yi ko awa da ake yi da babban wanda ake yi za ta shekarar 10 ba ta lalace ba.
Gaskiya ne.
Allah ya saka gida lafiya, kuma dokar Ubangiji duk wanda ka tsaye ne wallahi ba za mu tura shi ba.
Gaskiya. To Allah ya lamunce, ina fatan alkhairi.
Da wannan gudunmawa. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke tare?
Suna Yasir Hotoron Arewa, sarkin yaƙin haka.
To Yasir.
Yasir, ina ma fatan alkhairi.
Yawwa, ina yi wa ɗan girma ɗan takarar majalisar mu na Nasarawa insha Allah.
Allah ya lamunce. Allah ya lamunce, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya tabbatar mana.
Amin dan sayyidi sadati.
To mun gode ƙwarai Malam Bashir. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina yi wa wannan gurgurta da zuwa.
Ina maka fatan alkhairi mai gida.
Yake suna na Dini na Bazawara da ke unguwar Tudun Fulani, kuma dan ƙungiyar masu sauraron abu.
Allah sarki, ƙwarai, yanzu ma kamar mun karanta sakonka a Facebook ba.
Wata tambaya ce daban dini ko?
Wato da girman honorable, a gurguje, a duba da za a ga cewar misali da muka ɗau ɗan majalisa mai wakiltar Bichi.
Za mu ga cewar dukkanin wani ilimi kyauta ake yi.
Kyauta ne, Allah ya ma albarka. Na kawo misalin a yanzun nan.
To shi ke mai girma wannan revolution, kana ganin cewa karamar hukumar Nasara za ka iya ɗaukar nauyin ta ka yi ilimi kyauta?
Alfarmar Annabi da Alƙur'ani, na faɗa, idan ma ban yi ni kaɗai ba, da mu da attajiran da suke cikin Nasarawa za mu yi wannan abin duk mutumin.
Honorable, tambaya ta biyu a gurguje. Akwai masu buƙata ta musamman. Honorable, a cikin mulkin ka zaka ware wani mukami ne da zaka ce zaka ba mai buƙata ta musamman ne, ko kuma a wani misali zaka ba mu a yaƙin neman zaɓen ka, shin ka sa mai buƙata ta musamman ne ko kuma a sai ka tura kuɗi? Ni na bazawara Tudun Bula na ka tashi lafiya, mai girma honorable.
Mun gode ƙwarai ne da wannan tambayoyi naka na.
To, yayi magana akan Magana ilimi, kuma kamar ya ƙara dawo da mu bayani, mun yi magana akan maganar ilimi.
ilimi.
In Allah ya da, idan Allah ya ba mu dama, ilimi kyauta, mutane masu ƙaramin ƙarfi za su je a waɗannan makarantun namu. Sannan banda ma ilimi, har irin abubuwan koyarwar daga uniform, littattafai da sauran abubuwan, tunda tun yanzu ma muna yi. Kwanaki ma ina tunanin ga DG Media da shi da sauran jama'a mun shiga area Nasarawa, mun raba littattafai, dubunnan littattafai wanda ba mu san adadi ba. Kawai mun yi dan Ubangiji, kuma ba ma fito wai muna ta wani yaɗawa ba a duniya, mun yi saboda ba wai bige muka zo ba. Sannan abu na biyu, kan maganar masu buƙata ta musamman, a yanzu hakan nan muna da shugaban masu buƙata ta musamman a gidana, muna da kuma shugaban kungiyoyi na masu buƙata ta musamman. Sannan idan Allah ya ba mu dama, dama shi ma na gaya maka irin yadda za mu taimake su, kuma za mu tashi tsayin kafa tun daga gida Najeriya har wajen Najeriya, irin yadda ake taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da masu buƙata ta musamman. Za mu nemo yadda za a yi, in Allah da a taimake su 100%, yadda ba za su yi kuka ba. Su ma al'umma ne kamar mu, kuma ba wai dan suna so ba ne suka tsinci kansu a wannan yanayin. To in Allah da su ma za mu share musu hawaye bijahi sayyidul wara.
Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, sunana Ahmad Eki.
To Ahmad, a gurguje muna jin ka.
Ahmad Takwara, muna jin ka.
Yawwa, da ke Hotoro Kwanar Sabo.
Allah sarki.
Sakamakon maganganu da muka ji daga bakin mai girma Kaka, muna jaddada goyon bayan mu a gare shi.
To alhamdulillah.
Sannan muna fata Allah ya tabbatar mana da wannan mulkin.
Amin ya rabbal alamin.
Saboda a lokacin baya na ji wasu daga cikin mu, wani daga cikin mukarraban ka yana faɗa mana Kaka, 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 ba mu yarda da shi.
Allah sarki.
Gaskiya yanzu mun ƙara fahimtar politics ɗinka na siyasa ta kuma fitowar ka wannan takara.
To alhamdulillah.
Ba wai na ka ɗebi kuɗin al'umma ba ne ko ka zo ka yi ɓayar birin birin wadda suke kai suke mana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abubuwa ne wadda za ka yi yadda ka faɗa za ka yi su. Me ya tabbatar min da haka? Kana faɗa abu ne kana rantsuwa za ka yi, insha Allahu za ka yi. To wannan abin ya tabbatar min. Sannan kuma ina gaida wadda suka rako ka wannan gidan rediyo mai albarka.
Allah sarki. Allah sarki. Duk suna jin ka, suna ma fatan alkhairi.
Excellency UK da ke Hotoron Arewa.
Ga Excellency ma a zaune, shi ma yana ma fatan alkhairi.
Mun gode ƙwarai da wannan gudunmawa da aka bayar. Muna da ƙasa da minti 7 da ya rage mana yanzu a cikin shirin baki ɗaya. Akwai batutuwa da ya kamata a ce mun taɓa, musamman zubin siyasa. Kamar hukumar Nasara akwai hukumar da ƙwarai da gaske ta siyasa.
Akwai.
Me kake don ka tabbatar da cewa an yi harkar nan lami lafiya daga ɓangaren ka, ba a samu wani wata fitina?
To, abin da muke yi na farko shine duk wani ɗan takara ko kuma duk wani ma mai faɗa a ji a Nasarawa, ba ruwanmu da maganar wani jam'iyyarsa ko wani aƙidarsa, ba ruwanmu. Kawai tunda mun zo ne don al'umma, to duk mu al'umman ne. Mu zo mu haɗa kai mu gyara, mu kawo gyara. Muna bibiyar kowa, ba ruwanmu da jam'iyya ɗaya ko ba jam'iyya ɗaya ba. Muna bin kowa, muna gaishe da shi, kuma muna gaya masa irin ƙudurin da muka zo da shi. Na farko kenan. Na biyu kuma, amma a irin yadda muke yin abin shine kowa kowa namu ne, tunda yanzu in aka ɗauko ka aka ce maka mutanen PRP a Nasarawa mutum nawa ne, ai zaka sha mamaki, zaka yi irge su. To amma zaka ji to ya aka tafiya ta mu ta wannan girman? Tafiya ce wanda mu Nasarawa yayin mutane ne, mun saba zaɓar cancanta, sannan kuma mun saba zaɓar ƙaramar jam'iyya. Ba magana ce ta jam'iyya ba, dama jam'iyya ne da muka tsaya a kai guda ɗaya shine ya samu a wannan wahalar. Magana ne na ka zo ka zaɓi cancanta, wanda ko a wajen Ubangiji Allah ya tambaye ka, zaka iya dukan ƙirji ka ce Ga wanda kai kuma zaka samu kuɓuta. So mun fito da wani system na yanayin cewa tun a dai neman zaɓen mu ba cin mutunci, ba cin zarafi, ko mai allura ba za ka gani ba a cikin tafiyar mu tun da muka fara siyasa har yanzu nan. Sannan an yi mana abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun ɗauki mataki, amma mu duk da matasa ne, amma kuma wannan fushi na matasa baya cikin zuciyarmu sosai. An yi mana, an fasa mana mota, mun haƙura, an kullum banoni an yayyaga, yanzu ba ma iya sa bana ma fasta an saka a yaga, yara na aje a sara, duk irin wannan. So amma kullum ina gaya musu cewa kar wanda ya retaliating, kar wanda ya ce uf, saboda mai innan nasara ma as-sabr, shi dama mai nasara yana tare da haƙuri. So wannan wani system ne muka fito da shi wanda kowa wanda yake Nasarawa kawai ya zo ya ba da tashi gudunmuwar a cikin tafiyar nan. In Allah ya yarda, watan wata rana da shi da al'ummarsa da ahalinsa kowa zai alfahari akan irin gudunmuwar da suka bayar akan wannan tafiya mai albarka. So tafiya ne ta kowa da kowa. Dama a ka duba PRP, ita ba irin kawai jam'iyya ba ce, ita kamar wata ƙungiya ce ta 'yantattun mutane da take so ta nema wa kowane ɗan adam 'yanci. To shi yasa zaka ga cewa daga kowane jam'iyya ana shigowa wannan ƙungiya tamu ko ta PRP mai tarin albarka. Jam'iyya ce wanda in ka duba irin tsare-tsaren da ta zo da shi, mai legacy mai kyau. To in Allah ya da za mu bi irin abubuwan da ta tsara, sannan in Allah ya da mutane za su yi alfahari da irin abubuwan da za mu.
ita PRP wato ko kana jam'iyya ka so ka ba da gudunmawa.
Ka zo ka ba da, haka ake yi dama.
To amma akwai sako da muka samu ne yake tambaya wai me alaƙa tsakaninka da ɗan takarar gwamna na jihar Kano a jam'iyyar APC ko mataimakinsa?
To, a ɗan takarar gwamna ba mu da wata alaƙa ta wani musamman. A siyasance muna da kyakkyawar alaƙa da su, saboda na yi aiki a tare da su tsawon shekara 6 ko 7, sannan na san su waye su, sannan su ma sun san waye ni, sannan sun taimake mu, mu ma kuma sun ba mu dama mun taimaki wasu da yawa. So ba wani abin da zan ce, ina wa kowa fatan alkhairi, amma a siyasance ba ni da wani abu na wani alaka. Ina da ɗan takarar gwamna na Ɗawisun Kano, Salihu Tanko Yakasai, ina da ɗan takarar sanata na Alhaji Sula Halilu, ni ne ɗan takarar majalisar tarayya, akwai takwarana shine Mubarak, ɗan takarar majalisar jiha. To muna nan kuma Allah ya da duka kowanne na bibiye su, kuma na ji irin ƙudurin da yake da shi. Insha Allah, a yadda ake cewa za a zaɓi cancanta, lokacin zaɓe za mu fito mu gaya wa mutane su waye.
Lokaci, amma wani ya turo sako yake cewa kwanakin baya sun ji ana cewa ka sai da takararka. Na san kamar maganar za ta
Eh, wannan magana ne ta wasu mutane da suke tunanin ba su da nasara, suka dinga yamuɗiɗi da wannan abin saboda suna ganin za su iya kawo tafiyar tamu tasgaro. Suka dinga maganar cewa wai kaka zai sai da takara, ko kaka zai alliance, ko kaka zai wane ne. Kullum ina gaya mutane su waye cewa wallahi, wallahi, wallahi gwanda a ce faɗuwa ne da a ce sai da takara ne. Idan yau a ce na yi zaɓe na faɗi, still ina da mutunci a idan mutane. Amma idan a ce na sai da takara, har abada na zubarwa da kaina mutunci. Kuma duk wani wanda ya taso da irin aƙida irin tawa, bana tunanin a Najeriya za a samu wani matashi da mutane suke rubdugu wajen mara masa baya su tura shi kamar yadda ake min a Nasarawa. So in ne haka, kamar na watsa wa mutane ƙasa a ida ne. Sannan kuma abin da na zo da shi ƙarya ne, kuma ba za a ƙara yadda da wani matashi ba in ya zo ya ce yana neman wannan takara nake. Shi wanda ake tunani bai san ni ba, bai taɓa gani na haka face to face ba, bana tunanin sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi tun da nake ma wanda yake kai, kuma ban san shi ba, bai san ni ba, ba shi da number waya ta, ba mu da wani kusanci da shi. Kawai abin da ma kuma hasali ya kawo ni, irin baƙin ciki akan irin yanayin abubuwan da ba ma gani a Nasarawa ya sa na zo. So in kuma na ce na sai da takara, na koma su kenan. Ai ba haka ba ne, mu gyara muka zo in Allah ya yarda. Kuma kullum ina magana cewa Allah ya amfani da mu wajen kawo gyara.
Tabbaci zaka ba su kasi asarar kuri'a su?
Tabbacin da zan ba su, wannan za ce musu zancen ƙarya ne, zancen ƙarya ne. In dai haka sai da takara, to ya ake sai da takara? Sannan sai in fito in ce ayuwa ne, ayuwa ne, to ta yaya? Ko kuma in ce masoya na ku yi ne? Masoyan nan nawa fa su ma fa duk sun fito ne akan rashin aje. Yawancin suna da yan takarkaru a jam'iyyar nasu, wasu kuma ma yan jam'iyyar ne amma suke so za su yi min saboda rashin sanin kwalitin wancan. Wallahi, wallahi muna nan akan takara, kuma za mu shiga zaɓe ranar 25 ga watan Fabrairu, kuma masoya su fito su dangwala wa PRP mi excelling din Allah da kowa sai alfahari da haka. Magana sai da takara ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, kaburat.
Takhruju min afwahihim. Wannan ƙarya ce kawai, ba a rashin nasara ne suke ganin sai sun fake da wannan abin za su samu masoya. In kana son ka samu masoya, kawai ka shiga cikin gari ka gaya mutane a mamme wannan ɗinka. Ai an ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ka fito ka faɗi gaskiyarka, al'umma su fahimta gaskiyar ce kake faɗa tukunna ka ai a tukunna su yi ka. Sannan ka ba wa mutane girma. Mutane yayin da kake girmama mutane, to tabbas zaka zama kana da kishin su kuma kana da kishin abin da suke so. So dole sai ka
Lokacin shirin ya ƙare.
Na'am.
Duk da akwai tambayoyi da muke da su a shafin mu na Facebook, amma ina ganin alhamdulillah kusan an ci ƙarfin tambayoyin.
Gaskiya ne.
To da haka ƙarshe muna maka fatan alkhairi.
Ina yi muku fatan alkhairi.
Godiya da ka amsa wannan gayyata tamu.
Na gode sosai.
Mai girma ɗan takara yana da wato 'yan rakiya cikin wato ɗakin namu da gabatar da shirye-shirye cike yake da magoya baya.
Gaskiya ne.
Daga cikinsa akwai DG Aminu Noti ne.
Na'am.
Akwai Sadiq D.
Baka faɗi ɗan takara na majalisar jiha ba, Honorable Mubarak.
Wanda aka rubuta min a nan.
Eh, to shi zaka fara faɗa, shine a gaba tukunna DG Aminu Noti, yawa.
Masha Allah, akwai Sadiq D Kwala ne.
D Kwala ba.
D Kwala, akwai Women Leader, akwai DG Social Media El Saraki, akwai Youth Leader, akwai PRO, akwai Excellency Watoro Sarkin Yaƙi, akwai Lawan Baraka, akwai Ali Jaba Tudun Murtala.
Jagwa ba, Sarkin Yaƙi, eh.
Akwai Abba Idan Gari.
Akwai Abba Idan Gari, Sarkin Yaƙi daga Kawaji.
Wali ne Rogo ko?
Eh, Wali Rogo, ɗan gwagwarmaya.
Akwai Kabir Abba Kabir Kabir.
Eh, gaskiya ne.
Akwai Buliya Kawu.
Gaskiya ne.
Akwai Ɗan Kanawa, akwai Liberty DSS.
Akwai Ɗan Kanawa. Eh, gaskiya ne.
To suna da yawa, abinda za mu iya ɗauka kenan ba lokaci, muna ma fatan alkhairi da
Ina yi maka fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi baki ɗaya, kuma na gaya maka cewa in Allah ya da ranar 25 ga wata kafin ƙarfe 12 mun ci zaɓe a Nasarawa bi jahi sayyidil wara.
Sallallahu alaihi wasallam. To masu sauraro, a nan muka ƙarshen shirin Zube Ban Ƙwarya na wannan rana. A madadin bakon namu Honorable Ahmad Muhammad Sale, wanda aka fi sani da Ahmad Kaka, ɗan takarar majalisar tarayya daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa ƙarƙashin jam'iyyar PRP mai alamar ɗan makulli, da ɗumbin tawagarsa, sai abokan aiki da suka haɗa da shugaban sashen siyasa Aliyu Sufyan Alhassan da kuma Babandi Musa Gumel wanda yake kai kawo wajen ɓangaren mu na New Media, akwai su Abdul wanda Aminu Tudun Wada da kuma Adam Adam wanda ya sada mu da ku. Sunana Usman Tijjani Abdulkadir, nake fatan za mu cika da.